Sorry, you are recording.
Musa? Kuna mai da gona lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abin da ya sa muka tara ku a nan sai don mu ƙara muku bayani a kan shirye-shiryen da rundunar 'yan sanda ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sanda CP Kolo Yusuf take yi domin yin maganin ta'addanci da kuma 'yan ta'adda a jihar Zamfara. Ma'ana, a kawar da duk wasu harkoki na ta'addanci, kuma a yi ƙoƙarin ganin cewa an ƙara samar da cikakken tsaro wanda zai ba jama'a ƙarfin gwiwa da kuma kwanciyar hankali a lokacin zaɓuɓɓukan da suke tafe nan da sati ɗaya mai zuwa, insha Allah. So, alhamdulillahi, ƙoƙarin da ake yi na yaƙi da 'yan ta'adda da kuma ta'addanci yana samar da nasara a jihar Zamfara. Kuma idan kuka lura, akwai ci gaba akan sha'anin tsaro a jihar Zamfara. So wajen waɗannan ayyukan, an kama masu laifuffuka har guda takwas. Na farko akwai mutum shidda waɗanda aka kama, dukkaninsu 'yan jihar Kaduna ne. Su waɗannan masu garkuwa da mutane ne. Kamar yadda kuka ji mun yi interview nasu, sun faɗa maku ba su da wani aiki sai kidnapping. Kidnapping ne aikinsu, kuma cikin waɗanda suke kidnapping har da 'yan uwansu na jini. Akwai wanda ma har da aka shirya aka yi kidnapping ɗin mahaifiyar shi, a inda aka karɓi kuɗi naira miliyan 30, kuma kun ji naira miliyan 1 an ka bashi a cikin waɗannan kuɗaɗen. Akwai wanda shi ma ya yi bayanin garkuwar da suka yi da mutane, ya ce ya shiga ya kai sun ya kai sau biyar. Kuma ya ce akwai ƙaunar shi, akwai kawun shi cikin waɗanda aka yi kidnapping. Shi wanda ya yi wannan bayanin, wato me yake da suna? No, Christopher. Abin da ya faɗa, in kun ji ga interview ɗin shi, cikin waɗannan kidnapping ɗin da suka yi so biyar, wanda aka yi da shi so biyar, guda ne kawai aka karɓi karamcin kuɗi naira miliyan 5. Saura miliyan 10 10 10 ake karɓa. So amma kun ji abin da yake faɗa, wai nan a bashi 20,000, nan a bashi 30,000. To wannan dai yana faɗa ne, sanin gaskiya abin da yake faɗa sai Allah. Amma yana da wahala ana zuwa kidnapping da kai, kuna zuwa da bindigogi wurin wannan kidnapping, a je a karɓi kuɗi naira miliyan 10, sannan a baka 20,000, sannan gobe ka koma. So ga su nan su shidda, in duk za mu yi interview da kowane daga cikinsu, kowa zai muku bayanin irin rawar da ya taka da kuma lokuta da dama wanda suka yi irin wannan aiki na kidnapping. So amma dukkaninsu suna hannunmu, kuma ana gudanar da bincike, kuma za a kai su kotu idan an kammala bincike. Akwai wanda aka kama da ainihin SIM card na MTN wanda aka yi ma rijista har ƙwara 1000. So shi kuma ya ce sayarwa yake yi. To kowa ya sani an haramta saye da sayar da dukkanin SIM card waɗanda aka yi ma rijista na kowane layi, ko MTN, ko Zain, ko Glo, ko Etisalat. Abinda aka yarda da shi shine ka je ka sayi SIM card wanda ba a yi ma rijista ba, ka je ka yi ma kanka rijista. Sannan abinda aka yarda da shi shine a sai da SIM card waɗanda ba a yi ma rijista ba. Su irin waɗannan SIM card ɗin waɗanda aka yi ma rijista, ba masu neman irinsu sai waɗanda suke masu mugun hali, wato 'yan ta'adda ko bandit ko kuma sauran masu aikata laifuffuka. Saboda me?
Ba sa son duk wani abu wanda zai sa a gano su. So shi yasa sai su je su nemi irin wannan SIM card, kuma ko nawa yake, in dai an rijista, suna sayi ne. Suna iya ba da 10,000 a ba su ƙwara guda, saboda su yi amfanin da suke son su yi da shi, su aikata laifin da suke son su aikata, don ba su son a kama su. So duk mutumin da yake yana da hali na ƙwarai, mai bin doka da oda ne, ba zai so ya sai duk wani SIM card wanda aka yi rijista ba, don ya san akwai haɗari, don ya san da cewa wanda aka yi amfani da shi aka yi ma wannan SIM card ɗin rijista zai iya zuwa ya aikata wani laifi, a zo wajen nema kuma shi za a kama. So kowa ya san da wannan. So amma su ba abin da ya dame su, irin ma wannan SIM card ɗin suke nema su sai shi ko nawa ne. Saboda haka ana nan ana gudanar da bincike, kuma idan an kammala, masu hannu a ciki za a kama su, kuma da za a kai su gaban kuliya. Akwai kuma wadda aka kama, Fatima. Ita sunanta Fatima, ta ce 'yar Ƙauran Namoda ce. So an kama ta da harsasai na ƙira AK-47 guda 325. Amma kamin wannan ta yi ma 'yan sanda bayani cewa ita aikinta shine ta je ta karɓo ma bandit bindigogi da kuma harsasai. Ta ce sun taɓa karɓo ƙwara guda AK-47, aka kai ma bandit a cikin daji, kuma aka ba ta 50,000 AK-47. Sannan karo na biyu ta karɓo ƙwara biyu, kuma su ma AK-47, nan ma aka kai a wajen Wanke tare da harsasai na ƙira AK-47 guda 1,000. So kamin a rana ta ɓatan mata, karo na uku a kama ta da waɗannan harsasan ƙira AK-47 ƙwara 225. So duk ta yi ma jami'an 'yan sanda bayani, kuma ana nan ana gudanar da bincike. In aka ƙare, ita ma za a kai a kotu. Akan patrol, wato patrol ɗin da shi kwamishinan 'yan sanda ya sa ake yi, babu kama hannun yaro wajen checkmating ɗin miyagun mutane. Akwai waɗanda ana cikin stop and search, ku duba ku gani, da suka hangi jami'an 'yan sanda wajen wannan patrol ɗin, suka ainihi jefar da wannan, suka ranta a nakare. Wannan kowa ya ganta, rocket launcher ce, kowa ya ga wannan bala'i ɗaya annan. Kun gani? So amma an riga an tura da ƙarin jami'an tsaro don farautar waɗannan miyagun mutane. So amma dai ko anan aka tsaya, don mun tabbatar da cewa as time goes on, insha Allah, Allah zai tona asirinsu, za a kama su. Amma dai a samu a samo wannan, a kwato wannan daga hannunsu, ba ƙaramin ci gaba ba ne, domin wannan ɗai ba a san irin ta'adin da za ta yi ga rayuka da dukiyoyin al'umma ba. So wannan shine takaitaccen bayani akan wannan nasara ta rundunar 'yan sanda. Kuma kamar yadda na faɗa, wannan shirye-shirye ne wanda ake yi domin samar da tsaro wanda zai ƙara samar da tsaro na ƙoƙarin da ake yi na gudanar da zaɓuɓɓuka a wannan sati mai zuwa. So shi ne wanda muke cewa pre-elections mop-up operations. Ana nan ana ci gaba da shi tare da haɗin gwiwa da dukkanin jami'an tsaro da muke da su a jihar Zamfara. Da fatan Allah ya taimake mu, Allah ya ci gaba da bamu nasara akan waɗannan miyagun mutane. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, Sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.